Larabci da kuma ma'anar azumi a shari'a. Malam ya ce as-siyamu lughatan, azumi a yaren Larabci, al-imsaku, ana nufin kamewa, kamewa gabarin aikata komai ma, kame gabarin cin abinci, kamewa gabarin magana, an gane, kamewa gabarin tafiya ma, an gane, kamewa gabarin motsi. Duk shine kalmar sama a yaren Larabci. Idan Balarabe ya ce sama anil kalami, wane ya ce ba zai ya yi shiru, ya kame bakinsa gabarin magana. Na fata an gane. Sama anil mashayi, ya kame gabarin tafiya, duk yana ɗauka kalmar sama, kamewa kawai. Amma a shar'ance fa, a shar'ancen an ce azumi al'imsaku, kaga yana da alaƙa da Larabcin, kamewa an shahawatai albadani, daga shahawa guda biyu, ta ciki wal farji, da farji. Shahawar ciki a kame gabarin zuba mata sha'awar, gabarin biya mata buƙatar, a kame gabarin sha'awar farji, kada mutum ya je ya ce zai kwanta da matarsa. Da Allah ana ganewa, duk abin da cikin ka yake buƙata kada a bashi, na ci ko na sha. Wannan kamewar min dulu alfajari, tun daga huduwa alfajir, ila gurubi shamsi, har zuwa faduwar rana, bi niyyatil ibadati, amma ba da niyyar ibada. Shine to ake kira azumi a shari'a. In mutum ya kame tun daga asuba har rana ta faɗi, amma bai kulla niyya ta ibada ba, ya sha wahala. Ina fata an gane. Ma'ana kawai al'ada ce, ganin damarsa ne kawai, kawai ya ga dama yau baya so ya ci abinci, amma fa babu lada. Dole sai ya kulla niyyar ibada, kamar yadda za mu ja ibada ɗin ma'aniyar mamala. Malamai sun yi saɓani, za ka iya ƙulla niyya daga ran da aka ce an ga wata, ka ce na ƙulla niyyar azumi na, a zuci ba ake yin ta, ba a baki ba da nake faɗi. A zuci saka ƙulla niyyar, na yi niyyar azumin Ramadana, shikenan kawai ka huta, kullum ba sai ka Nana ta niyya ba. Ko duk dare idan rana ta faɗi, dare yayi, sai ka ce na ƙulla niyyar azumin gobe, a fa zuciya. Wannan malamai sun kasu gida biyu, wanda suka ce in kai ƙwaya ɗaya daga ran da aka ce an ga wata ya yi, kuma su suka furin jayi gaskiyar magana. Suka ce sai idan wani abu ya yanke azumin, ma'ana rashin lafiya ko tafiya. In kai tafiya ya halatta ka ci abinci, ko in kai rashin lafiya, sai kai rashin lafiya, sai kai tafiya inda baka yi azumin ba, to gobe sai ka ƙara ƙulla niyya yayin da ka dawo, ko yayin da zaka tashi da azumin ka warke saboda rashin lafiya. Amma in ba haka ba jama'a, idan kai niyya ƙwaya ɗaya a zuciyarka, ka ƙulla niyya, na yi niyyar azumin Ramadana, shikenan. 20 ne, 30 ne, daman baka ce na yi niyyar azumin Ramadana 30 ba, na yi niyyar azumin Ramadana 29, na yi niyyar azumin Ramadana, shikenan ya wadatar da kai. A zuci ake, ba a baki ba. Wannan nan su suka farin jayi fiye da suka ce duk dare. Ina fata an gane ko, duk dare sai ka kulla niyya. Ko wanda suka ce duk dare sai ka kulla niyya, wancan din ma yayi. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa huwa rukunin rabi fil Islami, shine rukuni na huɗu a musulunci, shi azumi. Allah ya farlanta shi alal muslimina, ga musulmai, fi sanati saniyati min al-hijra, a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi. Dan haka azumi nawa yayi Annabi? Azumi 9 yayi a duniya, ba a shekara ta farko ba, a shekara ta biyu, kuma a wannan watan na Sha'bana. An shiga shekara ta biyu bayan hijirar Annabi, a watan Sha'aban aka farlanta. Kaga shekara tara tara Annabi yana ɗaukar azumi. A nan malamai sun yi saɓani a cikin azumin nan guda tara, wanne ya yi cikakke, ma'ana ya yi 30? Suka ce ɗaya ne, wasu suka ce biyu ne wanda ya samu ya yi 30, amma duk shauran 29 tara suke, 29 tara yi. Daman watan Allah in ma 29 wa in ma me, wa in ma 30, kai 29 ma ya fi yawa. Haka ya tabbata mala da Allah ana ganewa, domin kaji a azumin nan guda tara da Annabi ya yi, guda biyu ne, wasu suka ce uku, su ne wanda ya yi 30 30, amma shauran da 29 tara ake yi. Saboda kar ka damu, ka rinka damun kanka, ka sawa kanka jahilci saboda rashin zuwa makaranta. An gane, mu kullum fa duk shekara 29 ake, duk shekara 29 ake yi. Ina ba ta an gane wannan. Aka ji wannan kalmar tana fitowa daga bakinka, jahilci ne, jahilci ne. Zai iya yiwa, kuma duk zai iya yiwa a jere. Yanzu wannan watan Sha'bana zai iya nusan a ce 29, Ramadana ma a ce 29, kai wanda zai kama ma 29, duk zai yiwu. An gane, duk wanda suka ce a'a, idan wannan ya yi 29 dole na gaba ya yi 30, idan wannan ya yi 30 dole na gaba ya yi 29, duk babu, duk babu wannan. Da Allah ana ganewa, shine abin da magabata suka faɗa. Sannan wa dalilu faradiyatihi, dalilin farlanta azumi, fil Qur'anil Karimi, a cikin Alqur'ani mai girma ne. Alqur'ani mai girma ne ya farlanta mana shi. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, kutuba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutuba alal ladzina min qablikum, Kamar yadda aka wajabta wa wanda suka gabace ku. Ashe al'ummatan da suka gabata ma sun yi azumi, sai dai na Ramadana suka yi irin yadda muka yi 30 ne, shine ba lallai ba ne. Ina fata an gane. Mu kadai aka keɓanta da watan azumin Ramadana, mu kadai aka keɓanta da 30. An gane? Daga cikin falala ko daga cikin sirrin wajabta azumi, don ku ji tsoron Allah. Azumi yana sa tsoron Allah. Za ga azumi ya kama duk sabo ba mai, an gane, rage shi ake yi, wani ma ya daina gaba ɗaya sai ya fita. Shine la'allakum tattaquna. Wa dalilu wujubihi, dalilin wajabcin azumi a cikin sunnar annabi, an gane, qaulun nabiyyi, faɗin annabi, fil hadisi sahihi, a hadisi gangariya, ya ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'iz zaka, sai ya ce wa sawmi Ramadan, da azumin Ramadana. An ainihin gina musulunci akan kadarku, akan ka'idodi guda biyar: shahada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, tauhidi kenan, wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wa sawmi ramadana, da azumin ramadana, wa hajjul baiti, da hajjatan ɗakin Allah mai alfarma, liman istada ilaihi sabila. Jama'a, ana gana karatun da kyau ko? Malam ya ce ainihin wato bima yasbutu dukhulu shahr Ramadan, da me azumin watan Ramadan yake tabbata ne, ta wace hanya yake tabbata? Ka'ida, malam ya ce ka'ida fi kaifiyata, cikin kaifiyar wato tabbatar watan azumin Ramadana. Yace watan azumin Ramadana yana tabbata da al'amura guda biyu ne rak. Na farko dai ru'yatu hilal shahr Ramadan, aga, an gane, wato watan jaririn watan azumin Ramadana, fi lailatul thalathina, a daren 30 min Sha'bana, daga watan Sha'ban. An gane, yau Sha'ban ya cika daransa, daren 30 ɗin, ka gani 29 kenan, gobe zai cika. An gane, za a iya ganin wata. Dan ba ka gani ci kai a daren 30, mama na a daren 30, lokacin da Sha'ban ya 29, gobe zai 30, a wannan daren za a iya ganin wata. Saboda faɗin annabi da ya ce sumu li ru'yatihi wa afṭiru li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata, ku sha kuma, an gane, shine ku sauke azumi dan ganin wata. Fa in gumma alaikum, idan an muku ƙura ko an muku hadari, fa akmilul iddata, sai ku cika iddar Sha'aban. Sai yasa daga daren, an gane, 30 ga wata za a fara duban wata. Ba za a ce ba za a duba ba, kuskure ne. An gane, saboda in ba a gani ba ne, shine fa akmilul iddata, yani 30, sai mu cika irgar Sha'aban ya zama 30. Yau 29 mun duba ba mu gani ba, shikenan gobe sai a tashi malam 30 ga Sha'aban. Ran 30 ga Sha'aban, an mun karasa 30, mun yi wuni da wuni, ba ruwanmu da wani ganin wata, ba ruwanmu da wani ganin wata. Kawai da dare yayi sai a kulla niyya, shikenan malam. Ana ganewa? Yace wa hadha wa thani, ba an ce hanya biyu ba? Hanya ta biyu, ikmali Sha'ban 30, mu cika Sha'ban din 30 kawai. Hanya ta farko, mu duba wata, an gane, a lokacin da Sha'ban ya 29, daren 30 ɗinsa, sai ba mu gani ba, sai mu koma hanya ta biyu. Wace ce hanya ta biyu? Mu cika Sha'ban ya zama 30, shikenan muna cika shi malam. Wa idza lam yura al-hilalu, idan ba ga jaririn watan nan ba a daren 30 ɗin nan, an gane, ran 29, ligaimin auna hawihi, sai mu cika shi kawai, shikenan sai mu ɗauka. Malam ya ce ma iya shuruɗu sihhatis somi. Na ɗan kuma abubuwan da suke muhimmai ne da kawai a ciki ne da ya kamata mu ɗan sani. Waɗansu abubuwan dole a ƙyale su. Da Allah ana ganewa menene sharaɗan ingancin azumi ne. An gane, ma'ana in waɗannan sharaɗan babu, in mutum ma ya azumi bai inganta ba, azuminsa bai ba. Sharaɗan nan sai sun tabbata. Malam ya ce shuruɗu sihhatis sawmi, sharaɗan ingancin azumin Ramadana, sittatun, guda shida ne. In ba ɗaya babu azumi. Na farko al-islamun, musulunci. In kafir ya kulla niyya bai shiga musulunci ba, bai da azumi. Na biyu al'aqala, hankali. Mahaukaci in yayi bai karɓo ba kenan. Wata miyizu, da mayyazewa, wayayye, sai ya zama ya samu nutsuwa tukun. An gane, banda kankanin yaron da an ka ce ina damanka ba zai iya ganewa ba, ina hagunka ba zai iya ganewa ba, a karkwata kura mai azumi. Na uku, waje na huɗu kenan, wannan qa'u, da tsarkakuwa, min alhaid wan nifasin, daga haila da nifasi. Duk matar da take jinin haila in ta azumi bai ba, kai ta saba ma Allah. Hakan tana jinin nifasi, in ta azumi bai ba, ta saba wa Allah. Wal ilmi bil waqti al qabil lis sawm fihi, sannan da sani, ya san cewa yana da ilimin da zai karɓi azumin. Ina fata an gane, ai ma'ana ya san lokacin azumi yayi, ya ayo an ga wata, cewa an ga wata, ganin watan nan da aka ce an yi, shikenan Azumi ya zama sai ya ɗau azumi lokaci bai ba, a wannan babu, wannan azumi bai ba. Wan niyya, sai niyya shine na shida. An gane, dole sai an kulla niyya. Kuma na faɗa na ce malamai sun yi saɓani, ka ya kulla ta ranar da aka ce an ga wata ya ka kulla niyya shikenan yayi. A'a, kullum ka iya jaddada niyya. Wadansu sun ce shi ma an kai hakan yayi. Ina fata an gane, sai dai wanne ya farin jiya wanda suka ce an ka kulla rana guda din ma yayi. Alaman yajibu sawmu, ga wa azumi yake wajaba? Malam ya ce yajibu sawmu, azumi yana wajaba ala shakhasi, akan mutum, idza tawaffarat fihi khamsatu shuruɗin, idan an samu sharaɗai guda biyar sun cika. Su ne sharaɗancin da muka kawo. Shine na farko dai ya zama musulmi, kafiri azumi baya wajaba a gare shi. Na biyu ya zama balagagge, mukallafi kenan, balagagge mai hankali. Azumi baya wajaba ga wanda yake ƙaramin yaro ko kuma ga wanda babu takalifi a kansa, mahaukaci kenan. Na uku, an ya kuna qadiran ala sawmi, ya zama zai iya azumin. Amma al'ajiz, gajiyayye, wannan babu azumi a kansa, saboda Allah yana cewa wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Na huɗu, an ya kuna muqiman, ya zama mazaunin gari. An gane, ga matafi baya zama wajibi a kansa, zai iya sha mala in yayi kuma yayi, amma dai baya zama wajibi a kansa. Na biyar, alkhulu min almawani'i, ya wofanta daga dukkan abin da zai hana shi azumin. Wannan ana nufin keɓantacce ne wannan sharaɗin ga mata, shine ana nufin mai haila ko nifasi, azumi baya lazamtuwa a kanta, saboda faɗin annabi da ya ce a laisa idza hadat lam tusalli wa lam tasumi. Sa nike mai haila, idan mace ta yi haila ba ta sallah sannan kuma ba ta azumi, don haka mai haila ba ta azumi, in ta yi kuma Allah bai karɓa azumin ba. Fala yalzamuha, baya lazamtatta. Ma hiya arkanu siyami? Menene rukunin azumi? Wannan yana da muhimmanci. Lisiyami rukunaini, azumi yana da rukuni guda biyu. An tambaye ka rukunin azumi nawa ne? Rukuni biyu ne rak. An gane, kamar sallah ai tana da rukunai ko? Eh, an gane, aikin haji yana da rukunai ko? Yana kuma da wajibai, yana da sunnoni. Azumin nan ka kiyaye, rukunin sa biyu ne rak. An gane, tushe gangariya ya hamiyani, wanda su suke kare mana ruhinsa daga lalacewa. An gane, suke kare shi daga dukkan abin da yake na kurakurai. Wa biduni hazainin rukunaini, idan babu waɗannan rukunai guda biyu, azumi har abada babu shi. Wala ya subutu, kuma mutum ba zai samu ladan ba, ladan azumin ba zai samu ba. Na farko huwa niyya, malan niyya. A rinka kula, lalle azumi sai an yi niyya, kuma niyyar nan ana kwana da ita ne inda ta azumi. Mutum ya kulla niyya zai azumi don zartar da umarnin Allah, don kusantuwa zuwa ga Allah, domin azumi wajibi ne. Dan aka niyya wajiba ce, kuma ana kulla ta ne lailan, da daddare, qabla tulu'il fajri, kafin alfajir ya keto. Wa in kana sawmu tadawwan, idan azumin na tadawwi ne, ya halatta yi niyya da rana bayan alfajir ya keto. Yanzu ka tashi da safen nan, an gane, yau Litinin, baka ci komai ba, kuma yanzu yanzu ne yaka ce na kulla niyyar azumi, ya halatta a zuciyarka, ya halatta. Amma in na wajibi ne, sai an kwana da niyyar, sai an kwana da ita. Sai sana ga muku, wasu suka ce lalle duk dare ka rinka kulla niyya da daddare. Wasu suka ce inda daddaren aka ce yau an ga wata, sai kenan da daddare dai sai ka kulla niyyar, na kulla niyyar azumi na Ramadana, shikenan. Rukuni na biyu a kula shine al-imsaku, kamewa, shine ai alkafu an shahawati, kamewa ga barin sha'awa, duk wani abu na sha'awa, sha'awar ciki kenan da sha'awar farji kamar yadda muka faɗa. Wal alfazul bazi'a, kamewa daga lafazai na batsa. Wal muhdirati, kamewa da duk abin da yake rugurguza azumi, duk abin da yake warware azumi, shi ma bi jami'a anwa'iha, duk wani nau'i na abin da yake warware azumi, yake ainihin karya azumi, min akalin ci, aw shurbin ko sha, wa jima'in ko jima'i, min dulu'il fajri, tun daga huduwa alfajr, ila ghurubi shamsi, har zuwa faduwar rana. Jama'a, wannan su ne rukunan azumi guda biyu. Da Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. Ma iya sunanin siyami, menene sunonin azumi ne? Wa mustahabbatuhu, da mustahabbansa. Dan mun ji an ce akwai rukuni ko an ce akwai wajibai, muna jin sunnoni ko mustahabbai. Da mustahabi da sunnoni ma'ana duk ɗaya ne mala, ba wani bambanci tsakanin mustahabi da sunnoni. Duk sanda ka yasa ka ji na ce sunanu siyami wa mustahabbatuhu. Azumi yana da sunnoni da yawa malam, da annabi ya sunnanta mana su. Na farko dai gaggauta buɗe baki malam, wa tanawuluhu mubasharatan. Ana son ana cewa rana ta faɗi, an tabbatar ta faɗi, a yi gaggawa a ɗan sa wani baki da zai karya azumin. Shine ma'ana dabino ƙwaya ɗaya ka tattauna, ruwa makwalwa ɗaya, makwalwa biyu kai, shikenan yayi. An fi son ka yi da dabino In ba dabino ɗanye aka fi so, in ba dabino ɗanye kai da me, kai da busasshen, ba busasshe ɗan tsotsi ruwa. Hadisin Anas kenan. Sunna ta biyu, al-iftaru, a shega ta ma buɗe baki akan ƙwaya ta dabino, aw shurbati ma'in, ko kuma a sha me ai makwalwa ɗaya ta ruwa. Anan ya ainihin fitar da shi a matsayin sunna ne shi ma, amma ɗanyen dabino aka fi so, in babu a yi bushashe. Sunna ta uku, addu'a, yin addu'a inda al-ifṭari, yayin da za a buɗe bakin. Li'anna annabiya kana yaqulu, domin annabi ya kasance yana cewa zahaba zama'u wa btallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Nan ya kawo Allahumma laka sumna wa ala rizqika afatarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim, bai inganta ba, sai yasa ban kawo shi ba. Dan Allah ana ganewa. Zahaba zama'u wa btallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ko ka daga hannu kai addu'a bayan wannan ma mali ne na karɓa addu'a. Annabi ya ce Allah yana karɓar addu'ar mai azumi yayin da zai buɗe baki. Allah yana karɓar addu'ar mai azumi yayin da yake cikin azumin. Da rana ka yawaita daga hannu, ka yi alƙur'ani, ka karanta ƙur'ani, ka daga hannu ka addu'a, wannan addu'a ce karɓaɓɓiya. Yayin da za a sha ruwa ka daga hannu ka addu'a, karɓaɓɓiya ce. Na huɗu, at-tamassuku bis suhuri. Malam ai riko da yin suhur, ai lalle alazamci yin suhur, lima fihi min khairin wa barakatin, saboda cikin sa akwai alheri da albarka. An gane, ku daina ainihin wato cewa za ku yi azumi ba sahur, ko makwalwa ɗaya ne na kunu ko na ruwa. Akwai wanda ya ce in na ci abinci ne ainihin lalata min ciki yake, ruwa ma sai ya lalata min ciki. Ka sha ruwa makwalwa ɗaya, makwalwa biyu, makwalwa uku da niyyar sahur, shikenan. Na biyar, malam ya ce ta'khirin sahur, jinkinta sahur ɗin ma ila al-juz'il akhir min al-layli, zuwa wani ɓangare na ƙarshe na dare. Ha kawai ka tashi ƙarfe 1 dare ka ce ka yi sahur, bai ba. Sahur yana da alaƙa da lokacinsa, shine daidai wajen ƙarfe 4 ne lokacin sahur mala, shine wato lokutan dare na ƙarshe wanda daga shi alfijir zai keto. Wannan lokutan shi dare yana da sa'a 15, 12, kuma kowace sa'a ta dare yana da sunaye. Malaman lugga sun kawo mana sunayen. To lokacinsa na ƙarshe shi ake ce ma as-sahuru. Wannan lokacin na ƙarshe shi ya kamata kai sahur. Kai inda hali ka rinka sahur yanzu ƙarfe 5, don ƙarfe 5 wannan sa'ar ta sahur sannan ta shiga. Domin yanzu 5:30 da minti 7 ko? Da minti 7 ne ko? 5:30 da minti 7 ake alfijir yake ketowa. To in ka fara sahur ƙarfe 5 zai fi minti 5 ya ishe ka ka gama sahur, minti 10. In kai mai laƙai laƙai ne sai ka fara 4:30, saboda wataƙila kana rabin awa kana sahur. Akwai wanda yake awa guda yana cin abinci, akwai mai rabin awa yana cin abinci. To ya ka fara irin ƙarfe 4, saboda kana ta mutsatsaka shi a baki ne, kana ta mutsatsaka shi har ma 5 ɗin ta yi. An gane? Yanzu ni zan iya fara ma sahur in Allah da ƙarfe 5 dan minti 10 na gama. To kaga shikenan, haka yake saurara shaura minti nawa? Shaura minti 27 haka ake so. Shaura minti 15 haka ake so. Da minti 20 ka gama, shaura nawa? Shaura minti 17. Shine zaka samu falalar wannan sunnar da muke magana. Shine ma'ana ta akhiris sahuri. Allah ya datar da mu. Malam ya ce li'anna zalika masa'adatan, domin hakan yana taimakawa mai azumi shi sahur fa. An gane, akan ya wahala. Malam kai sahur albarka ce da shi. Annabi ya ce fa inna fi sahuri barakatan, albarka ne daga azumin nan bai wahalar da kai ba. Za ga duk wanda yake sahur azumi bai wahalar da shi malam. Wa hafaza yana rangwame na wannan jin yunwa da jin kishirwa a tsakiyar rana da rana, ko kaɗan ba za ka ji rugugin yunwa ba. Ka ji falalayin sahur. Saboda haka ko dabino biyu, dabino uku, idan kai ba mai cin abinci ba ne, ka tanadi dabinanka. Don a wani sa'in annabi ya ce a rinka yin sahur da dabino, saboda ɗan dabino mai albarka ne. Annabi yana cewa sahurul mumin at-tamru, sahur ɗin mumini dabino. Idan da hali ko ka gama cin abincin, ware dabinan ka biyu uku da shi za ka ƙare, sai ka ci ka sha ruwa, alhamdulillah. In kuma ma shi kaɗai ɗin kaga za ka ci, shi kenan, shi aka fi so mala. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kun ga gobe sai mu tashi ma hiya mubtilatu siyami, me yake lalata azumi? Abubuwan da suke lalata azumi da kuma dan shawaran abin da ya dan kamata ma mu dan tattauna in Allah ya yarda gobe idan mun ƙara sababi biyan nan. An gane? Sai mu ɗauko nan mu ɗan zazzabo ɗan su abubuwa su ma ga sunan. Akwai makaruha ta siyami, abubuwan da ba a so a aikata yayin da ake azumi, abubuwan da suke lalata azumi. Waɗannan suna da muhimmanci mu je su, ko a iya su muka tsaya gobe mun haɗa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa alaikum assalam. Allah ya ji mun lamarin.
Mutum sai ya kwanta yana tunanin niyyar cewar zai yi azumi, amma kuma ya kwanta ba a ga wata ba, ba shi da labarin an ga wata.
Sai wajen gab da asuba ko kuma ya wayi gari, har ya wayi gari lokacin sahur ya wuce bai yi sahur ba.
Ya yi sakaci.
To ya niyyar shi?
A'a, na gama ya yi sakaci tunda yanzu zamani ya canza. Ko yaya malam ana dan samun ainihin sanarwa ta hanyoyin waya, ta ainihin menene Facebook da shauransu. An gane, ya cancanta ya dan farka da ya rinka tambaya, ya dan duba wayarsa, ya dan buga wani makocinsa, wani an sanar da an ga wata? An gane? To kurin a'a, wataƙila mun tafi akan tambayar ka, ya kwanta da niyyar zai hakan, bacci ka san ba shi da garanti, kawai sai jiya yana salatu malam asuba ta yi. An gane? Kuma yana farka ne ya ga cewa an ga wata jiya. Ina fata an gane, wannan azumin zai kame bakinsa ne, tunda na farilla ne, zai kame bakinsa, zai tashi da shi yayi, amma bayan sallah zai rama ɗaya, sai ya bari sai dai yayi, sai ya ƙara ƙulla niyyar azumin, shine ka'ida. Sai yasa na ce ma karyewa kansa sakaci, amma zai iya yawa bacci uzuri ne. Ya kwanta da niyyar zai ringa dan farka din, yana tambaya yana dubawa, bai tashi ba sai da asuba. Ba a ƙulla niyyarsa da rana, wasu sun ce ana yi, amma wannan fatawar ba ta da rinjaye. Fatawar mafi yawan malamai, jamhurin malamai ta ya kamata a ɗauka, suka ce wannan azumin naka tunda baka kulla niyyar da dare ba, sai da safe kuma ka ji, ai shi dole sai ka ji an ga wata. Bai halatta ba a kawai ka ce na kulla niyyar azumi, in ruwa ta sha, in an tashi da azumi shi kenan, in ba tashi da shi ba shi kenan, ba a yi. Ina fatan an gane, bai halatta ba, ba a yi da kokonto, ba a kwantawa da niyya da kokonto, lalle sai an sami yaƙini. Ba yi ne ya ce ma al-ilmul qabil ba, lalle kana da masaniyar an gan shi tukun sannan ake kulla niyya. To kaga baka ji ba, Allah ya ma, Allah ya ma, Allah ya ma uzuri, amma uzuri baka da laifi saboda bacci ne ya tafi da kai, ba da ganganci ba ne. Amma wannan azumin fa za ka kame, ba a ce ka ci abinci ba, dan ɗaya ga azumi ne za ka kame. Muna sa ran Allah zai baka ladan kamewar taka, amma bayan sallah za ka rama ɗaya, sai dare yayi sai ka kulla niyyar azumin. Jama'a an gane karatun ko? To Allah ya ƙara ganar da mu. Ko wani mai tambayar? Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.